Babu ɓangaren da mai girma gwamna ya fi ba wa gudunmawa irin fannin zaman lafiya, saboda duk maganan da mai girma gwamna zai ce maka a zauna lafiya. Zaman lafiya ita za ta kawo mana bunƙasan arziki a jihar Nasarawa. Daga zuwan mai girma gwamna, matasan jihar Nasarawa suka daina bangan siyasa, saboda mai son aiki an ba su aiki, an koya wa matasan jihar Nasarawa sana'a. Sunana Honorable Big Sadiq SA na gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule.
To ga wannan gaba da ake a iya cewa siraɗin ƙarshe tsakaninku da ita jam'iyyar adawa, wadda su suka yi nasara a karon farko a kotun tribunal, aka je kuka je appeal kuka yi nasara, yanzu kuma suka ƙara garzaya suka je sufurin. Musamman daga ɓangaren ku na gwamnati an ji kun yi shiru. Shin me za ka ce game da musamman shirin tunkarar wannan kotun ɗaukaka ƙara da kuka yi musamman a gwamnatance?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗan jarida, maganan da ka tambaye ni akan cewa maganan kotu kamar mun yi shiru, a'a, ba shiru muka yi ba. Mu magoyan Injiniya Abdullahi A. Sule, gwamnan mu mai adalci, masu biyayya ne. Ba wai mu zo mu ta tututu muna surutu muna faɗan maganan da bai dace ba. Shi mai gida Abdullahi A. Sule kowa ya san shi, kullum yana kiran mu ga mu yi biyayya. So maganan kotu ba wai mun yi shiru ba ne, su tribunal sun yi iya abin da za su iya yi, suka ba su nasara. Daga nan mu muka zarce zuwa appeal court. Da muka je appeal court, appeal court ta duba abin da tribunal ta yi, ta yi gyara, appeal court ta ce mu ne da nasara. Ila yau su ma suka ƙara wucewa Supreme Court. To insha Allahu, kamar yadda muka samu nasara a appeal court, in Allah ya yarda haka za mu samu nasara a Supreme Court.
To amma baka gani kamar a iya cewa talakawan jihar Nasarawa ba sa tare da wannan gwamnati ta ku, duba da hanci har zanga-zanga aka yi ta samu, mata sun fito titi suna ta yi cikin wani yanayi na nuna damuwa da kuma rashin ƙin amincewa da musamman hukuncin kotu na ma'ana kotun ɗaukaka ƙara?
Eh to, ai tun farko na faɗa maka mu masoyan mai girma gwamna mutane ne masu biyayya. Lokacin da tribunal ta basu, kaga mu ba mu fito mun yi wannan shiriritan ba, amma lokacin da appeal court ta bamu, ba irin shiriritan da ba sa yi, a gayyace mata su zo suna yawo suna yin abubuwan nasu ma yanda ka san musulmin ƙwarai ba zai yi ba, Christian ɗin ƙwarai ba zai yi ba. Sun juya abin yanda ka san bauta, haka suke yin abin. Za su tsaya suna kallon rana, suna yin wasu abubuwa, za ka ga sun tsaya suna rubuce a ƙasa. Musulmin ƙwarai zai yi haka? Christian ɗin ƙwarai zai yi haka? Ai ba zai yi haka ba. So saboda haka wannan mutane ne, mata ne wanda suke so su kawo wani tashin hankali a jihar Nasarawa. So insha Allahu jihar Nasarawa muna da zaman lafiya, ba za mu biye musu ba.
To amma musamman daga ɓangaren tsagin adawa na ganin ba wani abu da kuka tsinana a jihar a waccan ma kakar taku balantana wannan, musamman fannin ci gaban harkar tsaro da ma harkar lafiya, asibitoci har yanzu an ce ana kokawa, da ma musamman fannin ilimi da a makarantun firamare zuwa ma na gaba da firamare da ma na gaba da sakandare ɗin baki ɗaya. Wani ci gaba za ka ce an samu a jihar a fannin musamman shi a tsaro da ilimi da ma a lafiyar baki ɗaya?
A matsayinka na ɗan jarida, yaushe ka ji an kira ka an ce maka cewa an samu tashin hankali a jihar Nasarawa? In an yi haka, na tabbata da cewa kai ɗan jarida za ka riga ni sani. Tashin farko daga zuwan mai girma gwamna, ya iba sarakunan jihar Nasarawa suka tafi Benue, suka zauna da gwamnan Benue da sarakunan Benue a gane bakin zaren wannan fitinan da ake yi tsakanin makiyaya da manoma. Aka gano wannan bakin zaren. Tsakani da Allah, tun daga nan ka ƙara ji Ana rikicin makiyaya da manoma a jihar Nasarawa? To ɗan jarida, bari na faɗa maka, babu ɓangaren da mai girma gwamna ya fi ba wa gudunmawa irin fannin zaman lafiya, saboda duk maganan da mai girma gwamna zai ce maka a zauna lafiya. Zaman lafiya ita za ta kawo mana bunƙasan arziki a jihar Nasarawa.
Ina maganar ci gaban da aka samu a ɓangaren lafiya da ma ilimi, wanda nan ne su suke ta ikirarin cewar sam ba ku inganta ba, musamman a wannan kakar zaɓe ta biyu.
Ai ka san shi ɗan adawa ba za ka hana shi faɗan abin da zai faɗa ba, wannan duk magana ne. Duniya ta sani Abdullahi A. Sule ya taɓa fannin ilimi a jihar Nasarawa, wanda ya kasance a ƙasar nan baka ce mana na ɗaya ba ko na biyu, to ba za ka cire ma'ana uku ba. Batun tattalin arziki, Abdullahi A. Sule ya taɓa tattalin arziki sosai yanda ya kasance. Fannin lafiya, ɗan adawa idan bai ce ma Injiniya Abdullahi A. Sule san barka ba, ba zai ce Allah ya ɓata shirin ba, saboda mai girma gwamna ya taɓa gefen lafiya sosai sosai. Mai girma gwamna shi da kansa ya fita waje ya je nomo investor domin su zo jihar Nasarawa su kafa kamfanoni, sannan kuma su sa hannayen jari a jihar Nasarawa. Wane irin ci gaba ne ya wuce wannan da ake nema, wadda yaranku za su zo su samu aiki a wannan wajen? Sannan fannin ma'aikata, Injiniya Abdullahi A. Sule daga zuwansa ya iba ma'aikata a jihar Nasarawa a fanni daban-daban. Bayan ma'aikata da Injiniya Abdullahi A. Sule ya iba, yana aiki a jihar Nasarawa lungu da saƙo, karkara da birane, kowa ya san da wannan.
Amma ba ka gani idan ka zo ɓangaren ci gaban matasa, musamman da mata, wurin tallafa musu a harkar sana'o'insu na dogaro da kai, za a ga kamar a iya cewa kun gaza, la'akari da kuɗin ma da kuka yi wa take da kuɗin AA Sule ₦5,000, gani suke kamar wai wannan bai kai a ce an ba da shi a matsayin ko tallafin da mutum zai yi sana'a da shi ba.
Daga zuwan mai girma gwamna, matasan jihar Nasarawa suka daina bangan siyasa, saboda mai son aiki an ba su aiki, an koya wa matasan jihar Nasarawa sana'a. Bayan haka in ka lura, yanzu matasan jihar Nasarawa irin bangan siyasar nan ma ba sa yi, saboda shi mai girma gwamna ya ce yana so su ma su zamto wani abu a ƙasa. So saboda haka shi ne ya jawo su cikinsa. Matasan da suke so su koma makaranta, mai girma gwamna ya tallafa musu. Matasan da suke son aiki, mai girma gwamna ya ba su aiki. To alhamdulillah. Fannin mata, wannan 5,000 5,000 da mai girma gwamna yake bayarwa yanzu ya maida shi ₦7,000 7,000. Alhaji, na faɗa maka wani abun burgewa da matan nan na jihar Nasarawa. Wannan kuɗin in suka karɓa sai su haɗa adashi. In suka yi adashi, in wannan watan ta zo sai a ware wasu mata sai su ba su. To na faɗa maka yanzu haka a sana'o'in da matan nan suke yi akan wannan kuɗin AA Sulen, yanzu haka akwai wacce take da jarin naira wajen 300,000. A cikin wannan matar akwai wanda ta tafi Saudiyya, a cikin wannan matan akwai wacce ta yi gida, a cikin wannan matan akwai wanda suka yi borehole. Ka san mu matanmu na jihar Nasarawa mata ne masu hazaƙa sosai.
To da ƙarshe, wani kira musamman kake da shi ga su matasan jihar Nasarawa da ma matan baki ɗaya da ma al'ummar jihar duka?
Muna kira ga matasan jihar Nasarawa mu zauna lafiya da junanmu, sai da zaman lafiya jihar Nasarawa za ta bunƙasa. So kuma ina kira ga matasa mu ci gaba da bawa mai girma gwamna Abdullahi A. Sule goyon baya. Duk wani da ya zo ya kira ku ya ce cewa ku zo ku yi bangan siyasa, ku ce a'a, mai girma gwamna ya ce cewa ku yi karatu, ku koya sana'a, abin da ya ce muku kenan, ba bangan siyasa ba, saboda kuma ku zamto wani abu.
Al'ummar jihar Nasarawa, muna godiya bisa goyon baya da kuke ba mai girma gwamna. Allah ya ƙara wa jihar Nasarawa zaman lafiya ga baki ɗaya.